Haramcin bayyana tsiraici da kallon fina-finan batsa. Babu ko tantama bayyana tsiraici da kallon fina-finan batsa abu ne da Allah ya tsananta hani a kansa a ayoyi da dama. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ka gaya wa muminai maza su rintse idanunsu kuma su kiyaye farjinsu, shine mafi tsarki gare su. Suratun Nur. Ya kai ɗan uwa musulmi, ka sani cewa duk abin da ka ji ko ka gani Allah zai ma tambaya a kansa. Kar ka ruɗu da abin da wai ake kira wayewa, abin da yake yawan faruwa a shafukan sada zumunta na daga barna da baɗala, yawaitar bayyana tsiraici da kallon fina-finan batsa wanda wawaye suke ruɗar kansu. Ya kamata ka sani musulunci ya tsara rayuwarka kuma ya koya maka duk abin da zai amfane ka duniyarka da lahirarka, kuma ya gaya mana mu guji sharrin Yahudawa. Yana daga illar da Yahudawa suka yi mana ƙirƙirar kayan shagalarwa da more rayuwa. Maimakon ka ga ɗan musulmi yana hanzari idan an kira sallah saboda kallon fina-finan batsa ko tsiraici suna shagalar da lokacinsa, wanda tsinuwa da la'antar Allah take sauka kan masu wannan ayyuka. Yana daga abin da ma'aikin Allah ya tsara nizamin al'umma a kansa, rantsa ido daga kallon tsiraici da fina-finan batsa da kallon duk abin da bai dace ba. Bisa wannan dalilai Sunna TV take kiran matasa da su girmama lokacinsu da yawaita karatun Alƙur'ani, su daina kallon fina-finan batsa ko hotunan tsiraici a wayoyinsu da tashoshi da na satellite. Kuna da babbar rawa da za ku iya taimakawa wajen dakatar da kallon fina-finan batsa da kallon hotunan tsiraici, musamman a shafukan sada zumunta. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ku masu imani, ku tseratar da kanku da iyalanku daga wuta. Mahaifi, kana da babbar gudunmawa da za ka taka gurin dakatar da 'ya'yanka da iyalanka daga kallon tsiraici da ko kuma abu fina-finan batsa da abubuwan da duk bai dace ba. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa, dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku a bisa kiwon da aka ba ku. Buhari ya fitar da wannan hadisin a cikin Kitabun Nikahi. Ka sanya wa 'ya'yanka tauraron Sunna TV domin tseratar da su daga wuta ta hanyar katange su daga kallon fina-finan batsa ko tsiraici. Wannan saƙo ne daga tashar Sunna TV.